Amma ma'asumi ne, mutum ne amma annabi ne, an halicce shi amma haske ne, yana cikin manzanni amma shi ne farkon halittar Allah gaba ɗaya, wanda yake bai taɓa saɓa ma Allah ba, bai taɓa saɓa ma bayin Allah ba, bai taɓa yin kuskure ba, bai taɓa yin mantuwa ba, bai taɓa yin abin da za a ce mishi tir ko a ce mishi asha ba. Komai yayi za a iya bayyana shi domin babu aibi a tare da shi. Wa ajmalu min kalam tara qattu aini wa ahsanu min kalam talidin nisa'u khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Abun mamaki yan uwa, Annabi Muhammadu shine wanda kaɗai aka samu a duniya wanda idan ya zo gida da ya yi sallama a cikin ɗaki, idan ba kowa a cikin ɗakin, labulen ɗakin shi yake amsa ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, marhaban ya Rasulallah. Ya Rasulallah, ina maka barka da zuwa, shigo. Da Allah akwai wani mutum a cikinmu wanda zai je ɗakin shi ya sallama kuma ya ji ɗakin ya amsa sallama, a ce ya shigo kuma ya shiga? To shigar. Kuma ka ce annabi da kai iri ɗaya ne? Idan annabi yana yin addu'a garin ɗakin shi yake cewa amin ya Rasulullah, Allah ya amsa. Yanzu ka shiga kana addu'a ka ji garu yana amsa, kai za ka zauna a ɗakin? Wallahi ba za ka zauna ba. Amma ana cewa annabi wai da mu iri ɗaya. Kowa a nan yana, za ka ga wasu suna sana'a, wasu suna aikin gwamnati, wasu suna addu'a. Kowa akwai abin da yake yi domin ya samu kuɗi, ya zamto Allah ya raba shi da talauci. Kaga mu muna neman tsari, amma shi annabi da kanshi ma yake roƙon Allah, Allah ya sa ya rayu a talaka, ya wafati a talaka, kuma a tashe shi cikin talakawa. Allahumma ahini miskinan wa amitni miskinan wa hashirni fi zumratil masakin. Allah ka sa in rayu a talaka, in mutu a talaka, in kuma tashi a cikin talakawa. Addu'an annabi fa. Amma ni nawa, Allah ka sa in rayu mai kuɗi, in mutu cikin masu kuɗi, kuma a tashe ni cikin masu arzikin lahira. Kuma ina muku wannan addu'a. Annabi zai fito bayan ya gama wannan addu'an, sai ka ga kuma duwatsu, warawadatul jibali shimma min zahabin ko an nafsihi fa araha ayyuma shaman. Duwatsu suna cewa ya Rasulullah, wannan rayuwan da ka zaɓa mu ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ka zauna cikin talauci ba. Kai mana izini mu zama diamond, kai mana izini mu zama gold, kai mana izini mu zama azurfa, kai mana izini mu zama nau'in kuɗaɗe dan ka fi kowa dukiya a duniya. Annabi haƙuri yake ba su, yana cewa ku yi haƙuri, wannan ba shine manufana ba. Yanzu a cikin shehunnai, ba wai ma cikin ustazan ba, shehi ya fito, kila ya gama wuridin shi a cikin gida, ya zo sai ya ji cewa dutsen yana cewa labbaikun Shehu, ai izinin ku kawai muke nema, eh mun daɗe muna ganin ku a cikin yanayi, to muna neman izini mu zama diamond. Wasu abin da shehi zai ce bismillah. Amma annabi da kanshi shi yake cewa a'a baya so. Annabi Muhammadu yana gani ta bayan shi kamar da yake gani ta gaban shi. Annabi Muhammadu yana gani a cikin duhu kamar yadda yake gani a cikin haske. Annabi Muhammadu idan zai ci abinci, yana cin abinci ne da yatsu uku, ya ci abincin loma uku, ya kwana uku bai ƙara cin komai ba. Shi ne wanda Allah ya bashi Alƙur'ani. Aiki Allah yake cewa ma faradna fil kitabi min shay, ba abin da muka rage wanda ba mu faɗe shi ba a cikin Alƙur'ani. Domin haka ilimin Attaura yana cikin Alƙur'ani, ilimin Injila yana cikin Alƙur'ani, ilimin Zabura yana cikin Alƙur'ani, Sufi Ibrahima yana cikin Alƙur'ani, ilimin mutanen farko yana Alƙur'ani, ilimin mutanen ƙarke yana Alƙur'ani, ilimin duniya da lahira duka suna cikin Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani littafin annabi ne. Annabi shine Alƙur'ani, Alƙur'ani kuma shine manzo Allah. Domin in kana so ka ji annabi a karance, to ka karanta Alƙur'ani. Idan kuma kana so ka ga Alƙur'ani a aikace, to ka dubi manzo Allah. Saboda haka shi manzo Allah mu'ujizan shi shine Alƙur'ani, littafin shi shine Alƙur'ani. Yana yin sallah Da Alkur'ani, yana yin hani da Alkur'ani, yana yin umarni da Alkur'ani, yana yin bishara da Alkur'ani, yana yin gargaɗi da Alkur'ani, yana yin addu'a da Alkur'ani. Ba shi da komai sai Alkur'ani. Ya rayu da Alkur'ani, ya koma ga Allah da Alkur'ani, kuma ya bar mu a gurin Allah, kuma ya bar mana Alkur'ani. Yake cewa na bar muku iyalan gidana tare da Alkur'ani. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Allah ya aiko shi ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Ya shiga garin Madina ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Ya koma ga Allah ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Shi ya sanya idan ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal ya zo, masoyan shi suke farin ciki saboda a ranar suka same shi, dan rana aka same shi. Hakan nan idan kuma ranar ya zagayo, maƙiyan shi suke baƙin ciki dan ranar suka rasa shi. Saboda haka kar a damu idan wa'incan sun yi farin ciki, sun yi farin ciki ne, ko in ce mun yi farin ciki ne saboda mun samu. Wanda kuma suka yi baƙin ciki suna baƙin ciki ne saboda mene? Sun rasa. Allah ya kiyaye mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama an ɗauki cikin shi a watan da ya fara da ra'un, aka haife shi a watan da ya fara da ra'un, matsayin shi shi ma ya fara da ra'un, dalilin zuwan shi ya fara da ra'un, shimfiɗan da aka masa ya fara da ra'un, sunayen da Allah ya bashi ya fara da ra'un. An ɗauki cikin manzon Allah a watan Rajab, aka haife shi a watan Rabiul Awwal, matsayin shi kuma Rasulullahi, sunayen da aka bashi bil mu'minina ra'ufur rahimun, shimfiɗan da aka masa shine rafrafu. An bashi Alƙur'ani a watan Ramadana. A cikin matan shi akwai Ramlatu, a cikin 'ya'yan shi akwai Ruqayyatu. Yau in kana son ka ga manzon Allah sai ka je inda ya fara da ra'un, shine rauda ma baina baiti wa minbari raudatin min riyadil jannati. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana da garuruwa guda biyu, da garin Makka da garin Madina. An haifi manzon Allah a garin Makka, ya yi wafati a garin Madina. Allah ya aiko shi a garin Makka, ya bayyana aikin shi a garin Madina. Annabi ya ɓuya a garin Makka, ya bayyana a garin Madina, ya yi magana Isra'i a garin Makka, ya yi magana Mi'raji a garin Madina. ‘Yan uwansu manzan Allah suna Makka, masoya manzan Allah suna Madina. Gidan su manzan Allah yana Makka, gidan manzan Allah yana Madina. An ƙi manzan Allah a garin Makka, aka so manzan Allah a garin Madina. An kori manzan Allah a garin Makka, aka darbi manzan Allah a garin Madina. A Makka an ce waje, Madina ta ce ga waje. Shi ne yake cewa, suke cewa dal albadr alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukur alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal mab'us fina ji'ta bil amri al muta'i, ji'ta sharrafta al madina, marhaban ya khairu da'i. Annabi Muhammadu shine Abdullahi dan Abdullahi, baban Abdullahi, sarkin Abdullahi, kakan Abdullahi, kuma Muhammadu Rasulullahi. Domin a cikin 'ya'yan shi akwai Sayyidina Abdullahi, babban masoyin shi Sayyidina Abubakar, shi ma asalin sunan shi Abdullahi bin Abi Quhafa, sunan mahaifin shi Sayyidina Abdullahi bin Abdulmutallabi. Sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine Sayyidina Aminu dan Sayyida Amina, wanda yake shi amintacce ne, garin shi ma kuma amintacce ne. Shi Aminu ne, Muhammadul Aminu, garin shi amintacce, wa hazal baladil amin. Sannan kuma wanda yake kawo masa wahayi shi ma amintacce, nazala bihi ruhun aminin. Sannan kuma abin mamaki, sunan mahaifiyar shi Sayyida Amina, garin shi kuma wanda kalahu kana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. An haife shi ranar Litini a lokacin sallah asbahi, ya yi hijira ranar Litini lokacin walha, ya koma ga Allah ranar Litini da tsakiyar rana. An birne shi ranar Laraba a cikin dare sallallahu alaihi wasallama. Tun daga ranar da aka rufe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya halicci wani mala'ika ya ce mishi ya tsaya a kofan kabarin manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya ma annabi salati ya faɗin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce ranar Alhamis da ranar, wato ranar Alhamis da ranar Juma'a, tun daga daren Alhamis zuwa ran Juma'a, duk wanda ya min salati da kaina nake amsan salatin. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An ɗauki cikin manzo Allah ranar Alhamis, aka haife shi a ranar Litini. Annabi ya ce mana Allah yana karɓar aikin bayi ranar Alhamis da kuma ranar Litini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana ana buɗe ƙofar aljanna duk ranar Alhamis da kuma ranar Litini. Tun a lokacin jahiliya ana buɗe ƙofar ɗakin Ka'aba ranar Alhamis da kuma ranar Litini. Annabi yana yin azumi a kowane sati ranar Alhamis da kuma ranar Litini. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi tafiya yana yin tafiya ne ranar Alhamis da kuma ranar Litini sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 63 ya yi wafati ranar Litini. Sayyidina Abubakar ya yi shekara 63 ya yi wafati ranar Talata. Sayyidina Umaru ya yi shekara 63 ya yi wafati ranar Laraba. Sayyidina Aliyu ya yi shekara 63 ya yi wafati ranar Alhamis. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai tashi alkiyama ranar Juma'a saboda martaba da darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama sunan mahaifiyar shi Sayyidatuna Aminatu bint Wahab, ma'anan shi amintacciya 'yar baiwa, wacce ta shayar da manzo Allah sunanta Sayyida Halimatu Sa'adiyya, hilman wa sa'adan, haƙuri da arziki, ta yi haƙuri ta samu arziki tunda ta shayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sunan mahaifin manzo Allah Sayyidina Abdullahi, ma'anan shi babban bawan Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sunansa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'af ibn Lu'ay ibn Galib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinana ibn Huzaima ibn Mudrika ibn Ilyasa ibn Mudar ibn Nazar ibn Ma'ad ibn Adnan, wanda dangantakan shi ke saduwa da Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi ma wa ala nabiyina salatu wassalam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya auri mata 11. Ramzinsu shine Hasa'ahu, Hazazara, Jasamama. Ha'in nan Khadijatu, Sadin nan Safiyatu, ainin nan Aishatu, ha'in nan Hindu, ha'in nan Hafsatu, za da za Zainabu, ra Ramlatu, ja Juwairiyatu, sa Saudatu, ma Maimunatu, ma Mariyatu. Matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa, a yi mun afuwa kar in tsawaita saboda akwai sauran malamai. Kuma a ƙarshe ina kira ga 'yan uwana, musamman matasa masu wayan da ake latse-latse da shafe-shafe. Yauwa, da Allah a san irin malaman da za a rinƙa ji da kuma ma abin da za a rinƙa mai da martani a kai. Malamai suna cewa iza na ɗaka safihu fala tajibhu wa khairun min ijabatihi sukutu, fa iza na ɗaktahu farrasta anhu wa in khallaitahu gamman ya mutu. Shi idan ka fahimci mutum wawa ne, to in yi magana ko amsa kar ka bashi. Tanka ma wa'innan mutanen da muke yi shi yake sanyawa har suke ƙara samun abin da ake cewa followers da masu sauraron su da abubuwan nasu yake ƙara yaɗuwa. Saboda haka mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye idon mu, mu kuma kiyaye abin da za mu faɗi akan Annabi. Allah subhanahu wataala bai taɓa ɗaga ma wani ƙafa akan manzo Allah ba, kamar yadda malamin Malam Abdullahi ya yi mana bayani. Ba wani mutumin da Allah ya ƙyale akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga dai shi nan za mu iya gani a cikin Alkur'ani. A sahabi ne fa, ko in ce sahabbai suka zo za su musulunta, ta waje suke kiran Annabi, ya Muhammadu ka fito, mun zo musulunta, baka taɓa yin manyan baki irin mu ba. Allah subhanahu wataala ya ce ba a taɓa da yin wawaye irin ku ba, ya Rasulullahi ka yi haƙuri, wanda suke kiranka ta bayan gidan nan mahaukata ne. Innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum Wanda suke kiranka ta bayan gidan nan fa ba su da hankali. In mutum bai da hankali, me sunan shi? To yanzu a wannan ayan, a hakan nan su sahabban fa za su zo su karanta su ce a daidai nan ne Allah ya ce fa mana fa ba mu da hankali. Haka in ƴaƴansu suka zo suka karanta za su ce a nan ne fa aka ce su baba ba su da hankali. In matan shi ma ta zo karantawa za ta ce a nan ne fa aka ce mai gida bai da hankali. Balle a haɗu da abokin wasa zai ce to kai da Allah ma ya ce baka da hankali. To sabon annabi kenan fa Allah bai ƙyale su ba, kai Allah zai ƙyale ka? Wanda suke garinsu ɗaya, yarensu ɗaya, harshensu ɗaya, komai nasu ɗaya da shi, amma Allah bai ƙyale su ba, kai kana tsallake kuma Allah ya ƙyale ka akan manzo Allah. Matan annabi gashi nan Allah ya ce in kun ƙyale annabi ni ma zan ƙyale ku kuma zan bashi wanda suka fi ku. Asarar buhu in ɗallaka kunna an yi baddilahu azwajan khairan ko min kunna muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Saboda haka da Allah mu kiyaye kuma a mu tashi sosai mu nema karatu, kuma mu san gurin wanda za mu yi karatun a gurinsu. Dan idan baka san wanda za ka yi karatu a gurin shi ba, to za ka iya ɗibo karatu mai guba. Asalin kowane abu daga Allah yana zuwa mai kyau ne, amma idan ya sauko kuma sai ya ɓaci. Kamar yadda yake kun ga idan ruwan sama ya zo, in ya sauka, to kaji ko a ɗibo karatu ko a ɗibo karara. Idan ruwa ya sauka daga sama, in ya sauka a abu mai kyau ka ga ruwan da kyau, in ya sauka abu mara kyau ka ga ruwan ba kyau. Asalin mutumin da Allah ya halitta shine Annabi Adamu. Annabi Adamu mutumin kirki ne, amma yau a cikin duniyar nan akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Saboda haka idan ka san wanda za ka yi karatu a gurin shi, in ya zamto ingantacce, karatunka ma zai zamto.